Lafiya.
To a wannan mako ma bari mu soma da jaridar Le Sahel Dimanche, wadda ta bugo labarin muhimmiyar ziyarar aiki wadda ministan tattalin harkokin kasuwanci da bunƙasa masana'antu da kamfanoni a nan gida Nijar, Saidu Asman, ya kai a ƙasar China. To yayin wannan balaguro ne, sakamakon karɓar goron gayyata da ministan tattalin harkokin kasuwanci da masana'antu Saidu Asman ya yi a gurin majalisar ƙarfafa hanyoyin tattalin arziki da harkokin kasuwanci ta ƙasar China, inda shi ministan Saidu Asman da tawagar shi, cewa da babban magatakardar gwamnati da mataimakin babban magatakardar fadar ministan, suka yi ganawa ta musamman tare da manyan wakilan wannan majalisa. Jaridar ta ce to a nan ne wa kyakkyawan sakamako ya bayyana mai tarin amfani ga wannan ƙasa a fannin ƙarfafa cuɗayyar bunƙasar tattalin arzikin ƙasa tsakanin ƙasar China da ƙasar Nijar. Jaridar ta Le Sahel Dimanche ta ce yarjejeniyoyi guda shidda tawagar ministan harkokin kasuwancin da kamfanin ƙasar China mai suna Societe Hunan Xiangfei Huaru International Trade Niger suka rattafa wa hannu, wato cewa nan da ɗan lokaci ƙalilan a cikin wani katafaren hili mai faɗin eka 500 a Yamai za a kafa wani babban katafaren gungun kamfanoni da manyan masana'antu na zamani waɗanda za su dinga sarrafa kayayyaki daban-daban domin biyan bukatun al'umma. Wato misali, a nan gida Nijar ne za a kafa kamfanoni waɗanda za su dinga haɗa maye-mayen motoci, sannan da kamfanoni waɗanda za su dinga har haɗa maye-mayen motocin ayyukan noma, irin dai waɗannan carakicoci na ayyukan noma, da kuma waɗansu kamfanonin waɗanda za su dinga har haɗa kwamfuta, ordinatar da kuma abin da ya shafi musayar kayayyaki. Kai dai malam, wani sabon salon cinikayya ne na tsakanin lardin Hunan na China da ƙasar Nijar. Jaridar ta ce wannan kyakkyawan haɗin gwiwa zai faɗaɗa zuwa ga gina wani yankin masana'antu a Doso, wato da nufin soma aiwatar da tsarin karkata masana'antu a cikin yankunan wannan ƙasa. Jarida ta ce 'yan kasuwar Nijar sai ta yaba wa wannan kyakkyawan saka hannu akan waɗannan yarjejeniyoyin suke ta yi, wato zai ba da damar ɗaukar matasa aiki, har matasa ma'aikata sama da mutum 10,000 masu aikin dindindin. A nan fa kaga mala, idan aka haɗa da waɗanda ba na dindindin ba, ai kaga a nan ho matasa dama ho ta samu, ho matasa ga ho dama ta samu, ho kamfanoni suna tafi a ƙasar mu ta Nijar fa. A ba da kai, a ba da hankali sosai gurin ɗaukar ilimi cikin makarantu. A kai a gaishe ka ministan kasuwanci Saidu Asman da kai da tawaga kada kuka je ƙasar China. To dama haka shugaban ƙasa China ke buƙata, a ga cewa dai an bi duk hanyar da ya kamata a ce an bi don biyan buƙatar al'ummar ƙasa. Ta ce kuma kaga ministan kasuwancin nan fa, a lokacin da yake ganawa tare da jagororin waɗannan kamfanoni na ƙasar China, ya ce musu ƙofa tana buɗe a Nijar fa ga duk wani bai buƙatar saka hannun jari a cikin ƙasar mu ta Nijar daidai da ƙa'idodin ƙasa suka tanada. A ga cewa dai an kawo masana'antun nan a ƙasar mu, an kafa su tare da haɗin gwiwa 'yan kasuwan mu na gida, kuma ku shigo a dama da ku, ku sayi hannayen jari. Ta ce kai malam, abin ba na wasa ba ne, wai jiwa sabro da gatari. Ta ce ga lissafin da aka yi wa kamfanoni da masana'antu jibga jibga manya kamfanoni da aka yi lissafi sama da kamfanoni guda 60 za su samun kafuwa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Ga dai waɗannan da aka zana tun farko dai, kaji an ce wa katafillar irin mayan motocin nan dai na ayyukan noma da dai abin da ya shafi irin waɗannan dai kayan aikin noma dai kala-kala iri-iri, wanda ƙasar Nijar kin ce gwamnatin ƙasar China ta zaɓa a matsayin ƙasa wadda ita ce tushe, wadda a nan ne za a kawo waɗannan kamfanoni waɗanda za su dinga harhaɗa waɗannan motoci da kayan aikin noma da motocin ayyukan noma da su ordinatar. Nan ne za ta kasancewa tushe daidai cikin yankin na nahiyar Afirka ta Yamma. Ƙasar Nijar kin ce ƙasar China ta ba yarda, kaga kenan nan za a dinga sarrafawa ana hahaɗa waɗannan manyan motoci a nan gida Nijar wa. To kaga wannan babbar galaba ce tawagar minista Saidu Asman ta samo ma wannan ƙasa ta Nijar a tafiyar ta ƙasar China. Ta ce malam, ko kana gani ho bayan dawowar ministan daga ƙasar China, sai gashi kuma a wannan mako fa ministan kasuwancin da tawagar shi ta ofishin ministan ta ziyarci waɗansu kamfanoni guda biyu sabbin kahuwa a cikin garin Libori, waɗanda ɗayan daga ciki takalman roba ne kamfanin ke sarrafawa na maza da na mata, shi kuma kamfanin na biyu.
Irin dai duk kayayyakin da kasan ana buƙata cikin gida kamfanin ke sarrafawa, kama daga bokiti, so na ɗaukar ruwa na roba, masakin saka abinci na roba da sahani, buta dai wannan ta arwalla, da helin kwasar shara da ɗan kwandon shara wannan na roba, da dai sauran irin kayayyakin da ka sani na roba ana sarrafawa waɗanda a da sai an yi oda daga waje. To ga su nan fa kana gani ho a nan gida Nijar fa, ga su nan fa a garin Libore ake ta sarrafa waɗannan kayayyaki. Kaga kwanukan can hawa ministan da kan je wani kamfanin inda ake sarrafa tabarman leda, ga kuma waɗannan ƙarin kamfanoni da suke ta samun kafuwa a cikin wannan ƙasa na sarrafa ƙarahuna. Kai dai malam, hadarin kafuwar kamfanoni a ƙasar nan fa ya turnike fa, ana shirin ruwan kamfanoni a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kaga kenan malam fa zaman kashe wando a Nijar ya ƙare. Wani a ce aiki ya yi ya samu a ƙasar nan fa, ga alama fa ga dai irin wannan kyakkyawar aniya ta magabatan ƙasar mu ta shugaban ƙasa Cani. To kana gani wa sannan a hankali ministan kasuwanci sai da Asaman, ka cancanci jinjina minista da kai da tawagarka ta ma'aikata. To wai ko da wannan ne ma a kwanukan baya a cikin jawabin da shugaban ƙasa Cani yayi, ya ce yana da wani kyakkyawan albishir zuwa ga matasan ƙasar Nijar. Akwai wannan magana ta kamar da yadda ake ganin irin wannan kyakkyawan sakamako ya soma bayyana a ƙasar nan fa ta kahuwar masana'antu da kamfanoni a cikin ƙasa. To kenan kaga matasa gare ku ta buɗe, ga dama ta samu tunda ana shirin ɗaukar matasa aiki. Daman ku kasan wannan shine fatan shugaban ƙasa Cani, kuma kaga irin hakan ana samu, al'ummar ƙasa tana haɗa kai, ana cuɗayya da juna, ana yi wa ƙasa addu'a, a tsare gaskiya, a yi adalci. To sannan a hankali malam ƙasar Nijar fa za a samu kyakkyawan sauyi na tafiyar al'amurra a cikin ƙasa, sai da goyon baya, sai da kishin ƙasa. Ka yi zancen kishin ƙasa malam, sai da kasa ma za na yin waiwaye adon tafiya, waiwaye adon tafiya dai dangane da abin da ya shafi ba da kai da kuma nuna kishin ƙasa. Haba tunawa na da lokacin da ƙasar Nijar ta kasance cikin halin ƙaƙani ke yi, cikin kunci da matsi da takura da barazanar shirin kawo mata hari da fama da takunkumai na ba gara ba sabai babu dalili, wato bayan juyin mulkin 26 ga watan Juli 2023, inda idan kuna tune a lokacin shugaban ƙasa Cani ya yi jawabi inda ya yi kira ga al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya da a haɗa kai, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a nuna kishin ƙasa. Al'umma ta haɗa kai, an ba da goyon baya sosai. An samu waɗansu 'yan Nijar waɗanda suka nuna kishin ƙasa ta hanyar saka hannu a aljihu da goyon baya ga CNSP da goyon baya ga shugaban ƙasa Cani, musamman ma 'yan kasuwa irin su PDG na kamfanin Ibat Sarl Salihu Buda, ɗan kasuwa dai wannan wanda ya kawo tarihi, wanda lokaci ɗaya lokaci ya zo ya yi karo da karo da nashi lokacin. Salihu Buda kuna tana dai ku a oke to, to kun gane shi madalla, ai ba ɓoyayye ba ne. Yayin da waɗansu 'yan kasuwar suka ɓoye suka tsuke bakin aljihu, to shi Salihu Buda a lokacin fitowa ya yi ƙarara bakin rai bakin hwama dan kishin ƙasa, ya karɓi kiran shugaban ƙasa Cani. Yau ka jina an ce Salihu Buda ya ba da motocin likita, ambulance da gadaje da matallinsu, taimako gudunmuwa ta kwatankwacin kuɗi sefa sama da miliyan 70. Gobe ka ji an ce Salihu Buda ya tara ɗaruruwan malumma ana yi wa wannan ƙasa addu'a. Kuma har yau har gobe Salihu Buda na nan, kullum tunanin shi guda ne na ya ga cewa ya kama ma wannan tafiya ta mulkin soji ta shugaban ƙasa Cani. A kwana a tashi aka ji kuma cewa ga Salihu Buda can a cikin wata unguwa Idaga na an wannan dai unguwa ta bayan Santar Ayere birnin Yamai, inda Salihu Buda ya dinga bin hanya hanya hanyoyi na wannan unguwa. Wannan hanya kaji ya sabunta ta, nan ya sa a gyara, nan a sa jan gargari laterit, nan ya sa guduron, musamman ma dai a wannan lokacin na damuna. Jama'a suna can a yanzu haka suna ta zumbuɗa wa Salihu Buda albarka akan wannan gudunmuwa da ya ba da, inda a nan malam kwatankwacin kuɗi sefa sama da miliyan 800 Salihu Buda ya saka kyauta ruwan Allah dan taimakon al'umma da kuma ƙara ba da goyon baya ga kiran da shugaban ƙasa Cani ya yi ga 'yan ƙasar Nijar, musamman ma 'yan kasuwa. Eh, a lokacin waɗansu 'yan kasuwar kai ka ce ba su ƙasar. To a lokacin da shi Salihu Buda ya ce to shi gashi me za shi yau, gobe me za shi, kuma har yanzu yana nan kan bakashi in dai game da abin da ya shafi ba da haɗin kai da kuma gudunmawar shi ne a cikin aljihunsa. Yo Salihu Buda ne kaɗai a ƙasar nan aka ga cewa a cikin wannan lokaci na mulkin riƙon ƙwarya na soji, ministoci guda uku suka jagoranci bikin karɓar ayyukan da Salihu Budan ya yi, hada ma gwamna guda na Zandar wanda shine ya shugabanci bikin waɗansu piste rural, waɗansu hanyoyin zirga-zirgar motoci waɗanda Salihu Buda ya gina a yankunan Zandar. Daman ka san shi Salihu Buda baya jira in an bashi aiki waya jira sai an bashi wata avance. A'a, aiki yake yi bakin rai bakin hama akan ka'ida ya cika yayi, ya zama jira a biya shi kuɗin shi in ya ƙare. To gashi nan aikin nan na Zandar fa an yi aikin nan ba Salihu Buda ya yi shi, an yaba mishi, an jinjina mishi da takardun shaida kammalallen aiki. Kuɗin ya zuba ya yi aikin kuma, amma a biya shi kuɗin shi, a biya shi alhakin shi. Ana nan ana ta kai ruwa rana. Ga Kuma wancan aiki da Salihu Buda ya yi ya cika na logement sociaux yankin Bangula, inda kamfanin Salihu Budan ya cika aiki ba wasa, har ya gina villa villa villa, gidaje malam, har villa 216, wanda in kuna tune wata ɗaya bayan juyin mulki, ministan urbanism wannan da mai ci yanzu, ziyarar shi ta farko bayan ya samu mukamin ministan, fitar shi ta farko a gurin waɗannan ayyukan logement sociaux kin ya je nan dai inda Salihu Buda ya cika aiki. Ministan urbanism kin da tawagashi suka je ganewa ido, ya je ya ga ayyuka, ya shiga wannan ɗaki ya fito, ya shiga wannan bila ya hito, ya fito gaban manema labarai. Shi da kanshi ministan wa na urbanism ya yaba wannan aiki, ya cincina ma wannan kamfani ganin cewa ya cika aikin kan ka'ida ba tantama. Minista ya yi yabo, ya cincina, ya kuma nuna farin cikinsa na ganin wannan kyakkyawan sakamakon cika aiki daga wannan kamfanin na Salihu Buda a lokacin. Kuma ko a nan ma fa ya zuwa wannan lokacin fa ba a biya Salihu Budan ba ko dala. Dan kwangila a bashi aiki bai jira a bashi kuɗi fa, da kuɗin kanshi da kuɗin aljihun shi zai tashi tsaye ya kai ma'aikata, ya kai kayan aiki cikin ƙa'ida, cikin tsari, cikin lokaci ya yi aikin nan. Ministar ya je da kanshi ya diba ya ga aiki, aiki ya yi. Ƙasa wadda a ce ana samun irin mutane 'yan kasuwa, 'yan kwangila irin su Salihu Buda, masu irin wannan zuciya, masu wannan kishi. Shi da ya kukan damo na ga ciki ne, bai ma hiddo shi ba, balantana ma dai wani ya koya. To ni kuma sai wa a makon gobe idan fa Allah ya yi.